Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Salima ce ta ce, ai dama na san kina son yana Sumar. Shine dai wannan wanda kike so, 'yan rainin hankali kawai. Shine kika bar ni cikin wasuwasi. Ta ce, Allah Salimat, ya Nasumar ba irin mazajen da za a ƙi su bane. Ta ce, na gane manufarki, amma wallahi duk da haka idan hakan ta faru ki dage da addu'a. Dan kin ga a fahimta irin tawa, Anti Hanan kishin ta a fili yake. Anti Ruqayya ko irin su mai hankali ne kawai yake gane tunanin su, kuma dukkanin su na hango kishin ki a tattare da su. Tace, na gode sosai Salima. Na dai lura da ke kina so na da yayan nan naki. Tace, Allah kun dace ne. Tace, to sai mun haɗa online. Tace, okay, bye. Daga haka su ma suka aje wayar. Tana cikin tunanin ta kira Madina ne ko ta barta, dan wawa ba mahaukaci bane. Dan ta hango jin tsanarta tsantsa a ƙwayar idon Madina. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji dawowar Inna da Saudat. Mama ce daga bedroom ɗinta ta buɗe window tana ce musu, kun dawo? Nan suka amsa mata ɗan daƙile. Sai da Suhaima ta tabbatar sun shiga ɗakin nasu sai ta tashi dan zuwa gare su. Sun zauna kenan suka ganta. Nan ta ga mamaki akan fuskar su kamar ba su santa ba. Dan yanayin kallon da suke mata na rashin sani ne. Nan kuwa bata san ba haka bane, sun gane ta sarai. Nuna mata mamakin nasu na daban ne. Tace, inna, Suhaima ce. Tace, to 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 to, sannu sannu ko yaushe kika samu damar isowa? Tace, ɗazu dan jirgi na biyu. Nan ta kalli Saudat, Saudat ɗin ma ta kalle ta. Kana ta mai da kallonta kan Suhaima ta ce, ayya, sanda zuwa. Ta ce, yauwa, dama cewa na yi bar na zo na gaishe ki. Ta ce, to na gode. Ta ce, Sauda, ya gida? Ɗauke kanta Sauda ta yi ba tare da ta amsa mata ba, sai ta ƙara cewa, ya gida? Inna ta ce, haba Suhaima, wai dole sai ta amsa miki ne? Suhaima ta ce, to Allah ya bata haƙuri. Daga haka ta koma ɗakin mama, suka bi bayanta da kallon harara da ƙwafa. Sauda ta ce, ya na ganta a nan? Inna ta ce, ina zan sani. Shiru Saudat ɗin ta yi, ganin haka yasa innan ci gaba da cewa, dole dai sai mun koma wajen na kan tsibiri na ji dalili, don dama ni na fi yarda da maganarsa. Shirin dai Saudat ta ƙara yi mata. Suhaima ko tana komawa ɗakin mama ta buɗe WhatsApp ta tura wa da Nasmar message kamar haka. Yaya, ka haɗu, don ban taɓa ganin mai kyau a zahiri da baɗini kamar ka ba. Wajenka mai kyau, cikinka mai kyau. Bakina ba zai iya baka kyautar kalmar godiya ba, don saboda yayi kankanta a gare ka. Ni wallahi ban san ma me zan ce ba. Gidanmu yayi kyau sosai kamar a Turai. Tana tura masa hakan bai fi da saƙon 30 ba ta ga shigowar amsarsa kamar haka. Duk kyawun Turai kin fita kyau, my baby. Kowa yana da abin da yake burge shi, ni ke ce kike burge ni. Kawai idan kin yi farin ciki da hakan ni ma zan kasance cikin farin ciki. Da sauri ta bashi amsa da, na yi farin ciki sosai yayana, don haka kai ma ka kasance cikin farin ciki. Ya sake aiko mata da amsa kamar haka. Idan kina so na kasance cikin farin ciki, don Allah ki kula min da kanki, musamman akan kar ki kula samari, ba na son hakan, my baby. Ta ƙara tura masa amsa da cewa, zan maka ladabi akan hakan yayana, har zuwa ranar da ta zo ka ce min ka amince na kula wanda kake so na kula. Ya sake aiko mata da cewa, to na gode, insha Allah ranar da zan zo kawo miki ziyara a wannan ranar ne zan taho miki da wanda nake son ki kula, wato wanda nake son ki aura. Ta ce, ni dai gaskiya na fi son mai kama da kai. Ya ce, kin tabbatar idan na kawo miki mai kama da ni din zaki aure shi? Ta aika masa da cewa, eh, musamman idan ya kasance mai irin halinka ne ko mai irin tafiyar ka, mai daɗin kamshi kamar kai, sannan kuma wanda iya murmushi kamar kai, kai mai komai dai irin naka, dan abubuwan suna da yawa sosai. Ya ce, kai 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 kai, yaushe kika yi min wannan kallon ƙurilla haka ban sani ba? Ta ce, lokacin da na fara burge ka yaya. Ya ce, ai baki san ranar ba, amma idan kin sani to gaya min. Ta ce, lokacin da muka ƙara cin karo da juna amma ka kasa ƙara mari na a karo na biyu. Ya ce, kin faɗi baby, yanzu dai mu dawo akan irin waccan maganar. Shin kina ganin duk zaki samu mai irin hakan kamar ni? Ta ce, ni ma ban sani ba, amma idan ya tara dukkan wannan abubuwa ni kam zan so shi. Sai ya tura mata alamar murmushi da cewa, to baby, tunda ke ce zan je na nemo miki irin sa sak kamar yadda kika buƙata, amma da sharaɗi. Ta ce, to sharaɗin me? Gaya min yaya. Ya ce, zan gaya miki sai ranar da na zo, yanzu ki kwanta, ina son ki samu hutu sosai. Ta ce, to bye bye yayana. Ya ce, I love you, bye bye. Wani farin ciki ne ya cika zuciyar ta fal, sai ta ji ta kamar wata baƙuwa. Nan ta nemi tashi ta je ta kwanta, sai kuma ga yayanta Awwal ya shigo ɗakin. Nan suka sakar wa juna murmushi, ya ce, a'a, ashe manya ne yau a gidan namu. Ta ce, kai yaya, wani manya kuma? Ya ce, yar gidan sarauta mana, baki san na canja miki suna ba? Ta ce, lallai kam.
Ina wuni yaya, ya aiki, ka dawo lafiya? Ya ce lafiya kalau, ya kike, ya kika baro 'yan ƙasar Jiyan? Ta ce duk suna gaishe ka. Ya ce madalla, na yi farin ciki da dawowarki. Kin ga za a yi biki na kina nan kenan. Ta ce an saka ne? Ya ce saura wata 2. Ta ce ye, ashe gwara da na dawo za a yi komai akan ido na. Ya ce wallahi kam dan na ji daɗin hakan sosai fa. Ta ce ai na fi ka jin daɗi. Mama ce ta shigo nan ta zauna tana gaya masa batan da Suhaima ta yi, ashe bai sani ba. Baba ne ya ce kara gaya masa. Ya yi mamaki sosai, sannan daga baya ya gode wa Allah da ya kuɓutar da 'yar uwar tasa tare da gode wa Nasmar. Daga nan Suhaima ta je ta kwanta, yau kan bacci ta yi wanda ya kasance na nishaɗi a gare ta. Washe gari da ta shigo sai ta leƙa ko ina a cikin gidan nasu. Kai gaskiya gidan yayi kyau sosai. Nan ta taya mama aiki. Suka haɗa karin kumallo. Bayan sun gama ci ne Inna da Saude suka fice unguwa ba tare da sun wa mama sallama ba. Suhaima ta ce wayya haka ne? Mama ta ce kamar dai da haka suke fitar su babu sallama. Suhaima ta ce to Allah ya ganar da su. Maman ta ce amin. Nan ta jawo wayar ta ta buɗe data dan ganin me ke wakana cikin wani group wanda Salima ta saka ta, wanda yake shi kadai ne da ita. Tana jin daɗin hira a group ɗin, musamman da ya kasance dukkaninsu suna cikin group ɗin. Amma kan ta cimma shiga ciki sai ga kiran wayar Nasmar. Nan ta tsinci kanta da ja masa aji, ta ki ɗauka a kan lokaci. Sai ta kusa tsinkewa ta ɗauka tana cewa afuwan yaya, da ta katse da na sani. Ya ce me zan miki my baby? Ai ko da ta katse zan ƙara kira. Na yi missing ɗinki sosai, dan yau da na tabbatar ba a gidan kika kwana ba sai na ji babu daɗi. Ta ce kai, haka na samu karɓuwa a zuciyarka yaya? Ya ce kin fa haka fa. Ta ce to na gode. Ya ziga ya min. Ya ce me kike son ji? Ta ce ni na ji abu ɗaya saura biyu. Ya ce to gaya min. Ta ce kaga na farko shine na ji muryarka, na biyu kuma ina son jin lafiyarka, sannan na uku ina son ganinka. Ta kai ƙarshen zancen da muryar jin kunya. Ya ce to na tashi lafiya ƙalau, kin san dama rashin lafiyar naki ne. Sannan batu akan gani na sai kin yi gaye cikin doguwar riga, ki sa wannan kawar taki Sauda ta ɗauke ki a waya sai ki turo min. Kin gani ma sai na baki nawa. Kin ga kowa ya ga na kowa kenan ko? Ta ce wayo kenan ko? Ya ce to shikenan, kowa ya riƙe kayansa. Ta ce zan turo maka. Ya ce to bye bye. Ganin zai kashe wayar ta ce baka ce ɗayan ba kuma zaka kashe wayar. Ya ce me kenan? Ta ce ba jiya ka faɗa ba, ni dai kawai ka ce. Ta kai ƙarshen zancen da shagwaba kamar za ta yi kuka. Murmushi da cewa to sorry, karki kuka, I love you shikenan. Cikin farin ciki ta ce love you too. Tana faɗin hakan ta kashe wayar da sauri. Abin da yake faruwa a nan shine tun lokacin da Nasmar ya sa a kai 'yan gidan wani gida a rushe gidan da suke ciki, shikenan Inna da 'yarta Saudat suka shiga tunanin wane ne Nasmar. Da suka tambayi mama da mahaifin Suhaima waye Nasmar, nan suka gaya musu shi. Ai Saudat na jin hakan bayan sun keɓe ita da mahaifiyarta nan suka daka tsalle. Ta ce ita tana son Nasmar, tana son ta aure shi. Inna ta ce mata shin kin taɓa ganin sa ne? Ta ce ko kaɗan, kawai ina son sa ne, ina son ya zama miji a gare ni. Idan ba haka ba ina jin a jikina Suhaima za ta aure shi wata rana. Inna na jin haka ta ce ai ko bata isa ta aure shi ba, za ki raka ni wani guri mu je a duba mana me yake faruwa. Ta ce mu je ko yanzu ne kawai ba sai gobe ba. Ai ko haka suka rangaɗa zuwa wajen wani boka yayi musu surkulle. Nan suka ga Nasmar ɗin cikin wata ƙwarya. Ya ce musu menene buƙatar su? Suka ce so suke yi ya janyo musu hankalinsa ya zo gare su sai yanda suka yi da shi. Bokan ya bushe da dariya ya ce ai wannan ko me za a yi muku a kansa ba zai zama sai yanda kuka yi da shi ba, dan yana ɗauke ne da dafa'i wanda yake kariya ne a gare shi, kuma kun san yaran sarauta ba haka kawai suke ba. Saudat ta ce ina son auren sa boka ko ta halin kaka. Ya ce za ki aure shi amma da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko sai wannan yar uwar taki ta mutu. Ta ce wa kenan? Ya ce Suhaima. Idan har bata mutu ba ba za ki taɓa auren Nasmar ba. Idan kuma har kika nace akan za ki aure shi ba sai Suhaima ta mutu ba, to lallai sai in dai ke Nasmar ɗin zai fara aura ba ita ba. Amma idan kika sake ya fara aurenta to babu ke babu aurensa. Nan Inna ta ce a kashe ta kawai boka. Saudat ɗin ma ta ce a kashe ta boka. Nan ya tabbatar musu cewa zai kashe musu ita amma za su bashi kuɗi ₦350,000. A nan suka rikice don ba su da inda za su samu wannan kuɗin. Haka suka baro shi kusan wata 2 ba su samu wannan kuɗin ba, don har an gama musu gidan nasu sun dawo amma ba su samu inda za su samu kuɗin ba. Ganin kyan gidan nasu a yanzu a nan ma suka ƙara rikicewa. Wannan ya ƙara musu kwaɗayi, suka tabbatar idan suka mallake shi, wato Saudat ta aure shi, dole za ta shiga inda ya fi wannan.
Nan suka dinga bincike akan bokaye masu sauƙi. A nan suka samu wani, suka tabbatar mai su burinsu kawai ya kashe musu Suhaima. Nan ya ce musu su kawo 15,000. Nan ko suka bashi, ya ce su je kawai za su ga biyan buƙata. Ana cikin haka suka juyo Suhaima za ta zo gidan, amma ta bata. Nan suka dinga jin murna, tunaninsu ko aljinin bokan ne suka ɗauke ta suka zuƙe mata jini. Wannan yasa suka dakata zan su ji ƙarin bayani. To shine jiya da suka gaji da jiran mahaifin Suhaima ko mama, suka ga basu ce musu komai ba, shine suka ƙara koma wajen bokan. A nan ya tabbatar musu ai aikin gama ne ya gama, su saka ido za su ji an ce an ga gawarta a wani guri. Shine daga wajensa inna ta ce su biya gidan wata ƙawarta. A nan suka kai isha. Shine da suka dawo kuma suka ga Suhaima ta zo tana gaida su cikin farin ciki da annashuwa. Wannan yasa suka shirya yanzu suka nufi wajen ainihin bokan da ya fara ba su bayani akan Suhaima. Sun yi imani shine zai iya biya musu buƙatar su. Daga nan za su koma wajen ɗaya bokan da ya ce musu ta mutu, su ji kuma me zai ce musu. Wannan shine abin da yake faruwa da inna da ‘yarta Saudat akan Suhaima. Sun je wajen bokan, ya dinga sharar dariya tamkar mahaukaci, sai da ya gama ya ce, "Ai kun ɓata komai. Ina tabbatar muku idan ba ku yi da gaske ba, akan idan ku Nasmar zai auri Suhaima, don akwai ƙauna a tsakaninsu kuma da rabo mai girma. Matsalar guda ce, idan har kuka bari ya fara aurenta, to ku sani kashin ku ya bushe. Don haka ku je ku nemo kuɗin da na gaya muku, ku zo na yi muku aiki a kan lokaci." Saboda ta ce, "Na shiga uku, yanzu ina za mu samu kuɗin?" Ina ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan." Shiru dai bokan ya yi musu. Haka suka bar wajensa suka koma wajen ɗaya bokan da ya ce musu ta mutu. Suna gaya masa cewa tana raye, gashi har ta zo gidan da suke, wato wajen mahaifinta. Nan ya yi wani surkullensa can ya kalle su ya ce, "Tabɗijan, ai ita ma ashe ba baya bace Suhaiman, dan gashi na gani a jikinta akwai wani mugun asiri da ta yi wa kanta, wanda dukkan abin da za a mata ba za ta taɓa mutuwa ba, sai dai idan kwananta ne ya ƙare. Don haka yanzu ku kawo 40,000 na yi muku aikin da za ta bi duniya. Idan ta tafi ba za ku ƙara jin labarinta ba." Sauda ta ce, "Gaskiya Suhaiman nan akwai shegiya, aiko hakan za a yi mata ta bi duniya." Nan suka bashi 30,000 akan yayi haƙuri yayi musu aiki akan hakan. Ya ce babu damuwa, su je nan da sati 2 za su ga abin da zai faru. Nan suka baro shi suna ta godiya. Dama Suhaima ta ba wa su mama tsarabar da Nasmar ya yi musu. Nan mama ta cire wa inna nata da Saudat. Shine yanzu da suka dawo Suhaima ta shiga ta basu. Aiko kallon arziki bata samu ba, bare ta kai su ga nagode. Haka dai Suhaima ta fito ba tare ta damu da hakan da suka yi mata ba. A sati biyun nan da ya ɗaukar musu, Suhaima ƙara kyau ta yi sosai, fatar ta yi wani fresh saboda wani mai da take shafawa, kuma duk a cikin kayan da Nasmar ya siya mata ne. Har ƙiba sai da ta ƙara saboda yanzu ta samu hutun aiki, tare suke yin komai ita da mama a gidan. Dama aikin nasu ba shi da yawa, gani Suhaima take yi a yanzu ba ta da matsalar komai a rayuwarta. Dan Nasmar na bata kulawa da take matuƙar bata mamaki. A kullum sau biyu yake kiranta a rana, safe da dare. Dan hirar da yake sake mata suna yi irin hirar da take so ne. Dan ji ɗaya za ka yi wa hirar tasu, ka san soyayya suke yi, soyayya irin mai zafi. Ita dai ta san tana samun farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali idan Nasmar ya kira ta ko idan suna chatting. Har ɗaukin zuwan lokacin kiransa take yi. Gashi ta san ita dai tana da shagwaba, babu wanda take yi wa shagwabar sai shi, amma haka yake biye mata. Wannan yana tsaya mata a rai matuƙa, dan zuciya na son mai biye mata akan abin da take so. Ita kam tana son Nasmar so irin sosai ɗin nan. Haka ko yaushe tana tare da su Latifa, Ummi, Salimat da kuma Madina a waya. Ganin wannan kyau da take karawa ne hakan yasa hankalin Saudat tashi, dan ta imani babu wani ɗa namiji da zai wa Suhaima kallon farko bai ji yana son ta ba, saboda ta gama haɗewa ta ko ina. Wannan yasa a yau da suka kwana 13 bai kai ga 14 ba, ta sa inna a gaba akan su koma wajen boka. Dama ita ma inna a hannu take, don ita ma kanta ta firgita da ganin kyan da Suhaiman ke karawa. Nan suka yi gunsa suna masu gaya masa su ba su ga komai ba. Buɗar bakinsa sai ce musu yayi, ai dama jiran zuwan su yake yi, ai yayi aiki, sai dai aljanu masu aikin sun tabbatar da cewa mahaifiyar Suhaiman mai ya ce, kuma kafin ta mutu ta riga da ta lashe ruhin Suhaiman ta yadda babu wani asiri da za a yi mata wanda zai sa ta shiga duniya. Kamar dai yadda ya gaya musu a farko, babu ta yadda za a yi ta mutu, don haka yanzu yana ba su shawarar su koma makirci kawai. Shiru Saudat da inna suka yi, har inna ta faɗa tunanin tabbas zai iya yiwuwa mahaifiyar Suhaiman mai ya ce, tunda kallon farko yayanta wato mahaifin Suhaiman ya yi mata ya ji yana son ta da ƙaunarta. Tabbas a lokacin lashe masa zuciya ta yi.
Nan suka baro shari'a ɓace, suna mai jin ƙarin tsanar Suhaima a ransu tare da tunanin ta ina za su ɓullo mata. A ɓangare guda kuwa al'amura sun juya, a yanzu babu wanda Ramla take gani da mutunci kamar Ammi. Ta juya wa sarauniya Hajara baya kamar bata taɓa sanin ta ba, ba wai tana zuwa ɓangaren Ammin ba ne su yi hira, tana dai zuwa ne kawai su gaisa. Duk da haka Ammi bata wani sake da ita ba kamar yadda ta sake da ita a can bayan rayuwarsu ta farko. Ta dai yarda ta yi nadama, amma batun yarda da ita gaskiya sai a hankali. Yayin da hankalin sarauniya Hajara ya tashi, musamman da ta fahimci Ramla da Nasmar sun shirya da juna, a yanzu idan suka haɗu gaisawar mutunci ce a tsakaninsu. Wannan ya sha faruwa a kan idanta. Gashi ta samu labarin an ga Suhaima, yanzu haka ma tana gidansu. Madina ce ta kawo mata wannan rahoton. To tana nan dai tana wani shiri kuma tana fatan ta samu nasara akan shirin nata. Hanan da ta tambaye ta a baya wai me Ramla take nema ne a gurin Nasmar da ta ga tana yawan neman sa, ce mata ta yi neman sa'a take yi a kansa akan ya auri Suhaima. Wannan ya sa ran Hanan ya ƙara ɓaci da Suhaima, ta ji ta tsane ta. Allah ya sani ita mace ce mai matuƙar kishin mijinta. To bayan da Suhaima a can Najeriya ne, Hanan ɗin ta fahimci babu shiri tsakanin Ramla da Hajaran. Nan ma tambayar da ta yi, shin me yasa Hajar ta ɗauke mata ƙafa? Haka sama yanzu ta fahimci babu wani shiri a tsakaninsu. Sai ta amsa mata da cewa ai dama ta gaya mata cewa Ramla munafuka ce, gashi tun ba a je ko ina ba ta juya musu baya, kwata-kwata babu faɗa babu komai. Ta koma ta kulle da Ammi saboda tsabar munafunci. Ta juya wa Hanan ɗin zancen don ta ɓata mata tunani. Hanan ta ce mata ita kam ta gaji, kawai su zuba wa sarautar Allah ido su ga me zai faru tunda hakan ta kasance. Hajara na jin hakan ta yi murmushi da ce mata ai ita ba ta da hankali, ba ta san rayuwa ba. Daga ranar da Nasmar ya auri Suhaima wallahi kashinta ya bushe, dan zai wulaƙanta ta ne ya dinga yi mata rashin mutunci, da ƙarshe ma ya sake ta. Bata san wace Ramlat ba ne, ai ita gindin asiri ce, duk inda asiri yake za ta shiga ta fita ta ga ta yi wa Nasmar don ta samu kansa. Don haka idan bacci take yi gara ta farka, don wallahi ta bari ta samu kan Nasmar za ta gane ba ta da wayo. Gaskiya a duniya babu abin da Hanan take jin tsoro kamar asiri. Ita mace ce mai matuƙar tsoron asiri. Tunda take da Nasmar ba taɓa aikata masa kowane irin asiri ba ko kuma bin malamai. Ita san ba ta da ra'ayin wannan abin. Shi yasa idan sarauniyar Hajaran ta zo mata da batun take kaucewa dan ba ta so. Tana jin tsoron a ce za a yi wa mijinta ko za a yi mata asiri. Wannan abu yana ɗaga mata hankali kuma baya sawa ta ji sha'awar yi ita ma dan za a yi mata. Sannan ita ba mai yawan nafila ba ce. Ita sallolinta biyar da suka kasance na farilla su ne kawai a gabanta. Lokaci na yi za ta yi kayanta, ba ta tsayawa karawa da nafila. Sannan wajen addu'a ita ba ma'abociyar yawaita addu'a ba ce. Idan ta yi sallar ta roƙi abin da take nema a gurin Allah da cikawa da imani da kasancewa da mijinta da kuma ɗanta, shi kenan ya wadatar da ita. Lokacin da Hajara da Ramla suka yi wa Amma asirin nan sai da ya ci ta sannan suka gaya mata daga baya. Sai hakan ya zo a daidai lokacin da Nasmar ya yi nasarar saita dukkan kyamarar gidan, a nan ya san asiri suka yi wa ammansa, wato Ramla da Hajara. Ganin suna ba wa Hanan labari sai ya tunanin har da ita, wannan ya sa ya rabu da ita. Sai daga baya sannan ya gane kan labarin, ya san babu sa hannunta a ciki. To a zahiri dai a lokacin hankalin Hanan ya tashi. Ita dai har ga Allah ba ta son Nasmar ya auri Suhaima. Tun kafin a zo nan dama ita ta tsani Suhaima. To da aka zo nan sai tunaninta ya koma idan fa Nasmar ya aure ta, kamar yadda Hajara ta ce mata zai wulaƙanta ta ne kuma daga ƙarshe ya sake ta. Kila hakan ya iya faruwa fa. Ita kam ta shiga uku. Suhaima za ta zamar mata bala'i a rayuwarta. Bayan ta koma ɓangaren ta nan wata zuciyar ta ce mata haba Hanan, kar ki sa wani tunani a ranki, ki ci gaba da rayuwarki yadda kike yi mana. Idan har ke baki yi musu asiri ba, mijinki bai yi musu ba, insha Allahu Ramlat ɗin ba za ta taɓa samun nasara a kanku ba, Allah zai kare ku. Nan ta karɓi wannan shawara ta zuciyarta sai ta watsar da komai ta ci gaba da harkokin gabanta. Gane hakan ko da sarauniya Hajara ta yi ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba, don ta so Hanan ɗin ta shiga damuwa har ta amince da shawararta. Latifa da Najib sun samu fahimtar juna, suna zaman su lafiya lau, babu wani tashin hankali. Zuba soyayyar su kawai suke yi suna fatan Allah ya bar su tare. Ummi har yanzu tana tare da Jabir, dan Ramla ta kira shi ta gaya mai yana son Ummi da gaskiya ne ko zai aure ta ne dan wani kuduri nasa ko kudurin yar mahaifiyarsa wato Hajara. Yace shi san baya ko ɗaya daga ciki, shi dai yana son ta ne kawai dan Allah kuma yana addu'ar Allah ya sa ta zama mata a gare shi. Tace to idan ko haka ne babu damuwa, amma idan akwai wani abu a ƙasa ko.
Ko da ya aure ta ba za ta taɓa zuba masa ido ya cutar mata da ya ba, don a wannan lokacin rabuwa da ‘yarta zai yi. Ya ce wallahi babu komai, babu wani mummunan tunani a ransa. Jin hakan ya sa Ramla ɗauke idanta akan Jabir ɗin da Ummin. Haka suke ta zuba soyayyarsu. Sarauniya Hajara na kallon su tana cewa a ranta, ai Ummin za ta shiga gidan Jabir ɗin ne za ta ci kwal ubanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.